إلا الله. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن التابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن مولانا أبي العباس أبي الفيض الشيخ أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه وأرضاه عنا به. ورضي الله تعالى عن مولانا أبي إسحاق صاحب فائدة التجانية ذات أسرار الربانية مولانا الشيخ إبراهيم رضي الله تعالى عنه وأرضاه عنا به آمين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر تختار في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Mai girma, ɗan mai girma, jikan mai girma, uban masu girma, sarki ɗan sarki, jikan sarki, sarki na Kimbasa, sarkin Boloko, liman da shauran limamai, sarki da Shaba da shauran rawunan sarki wanda suke biye a bayansa, wanda muka sani da wanda ma ba mu sani ba, Allah ya san su. Alaito a halifofi wanda muke tare da su a cikin wannan tafiya, ala ra'asihim halifa na Maulanmu Shehu Shu'aibu da kuma Malam Na'ibi da muke tare da su a cikin wannan tafiya, da Sardaunan Faila wanda yake hadimi ne na manzon Allah, hadimi ne na Shehu Tijjani, hadimi ne na Shehu Ibrahim, wanda ya aboce mu a cikin wannan tafiya tunda muke zuwa, yana cewa zai zo, zai zo, Allah bai yi ba, sai ka zo da ya kira ni ina hanya, na ce mishi ina hanyar zuwa Boloko, ya ce lallai zikirin bana shi ma sai ya halarto, gashi kuma Allah ya halarto da shi. A cikin wanda suka rako tawaga na Halifa Ejo akwai ɗan uwansa shugaban zakirai, akwai kuma halifa na Shehu Ɗanladi, shi ne wanda ya kuka ji muryarsa, wanda ya yi mana jagoranci cikin zikiri, shine Alarama Malam Abdulrahman. Akwai kuma babban shehi a cikin tafiyarmu, babban jagora, takwaran shehi shehi mu Shehu Malam Ahmadu suka yi a Jakuta. Akwai kuma wanda muke tare da su da yawa a cikin tawaganmu nan da muke tafiya tare da su. A cikinmu akwai ɗan uwan halifa, shi ne Ashek Alhaji Muhammadu Muhyiddin na Maulanmu Shehu Shaibu Fenci, da dai shauran wanda suka bakunci wannan gari don neman wannan falala da Allah ya sauke muku a wannan gari a yau mai albarka. Da mu da ku muna masu gaisuwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkan mu mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Maulanmu Shehu Usman Dan Fodiyo na Sokoto, Allah ya kara mishi yadda, ya kara mana albarkacinsa, yana cewa burina a duniya da lahira bai wuce in gani a inda annabi yake kwance ba. Wannan Shehu Usman Dan Fodiyo ya faɗa a cikin littafinsa na Daliya. Har yana cewa idan na samu ziyarar annabi, niltu gayata matlabi, na samu gayar abin da nake nema. Sannan kuma shehinmu Shehu Ibrahim kullum yana faɗa, ba shi da bacci, ba shi da ido, bai da hanci, bai da baki, bai da kunni, bai da hannu, bai da kai, bai da wuya, Bai da ƙirji, bai da kafa, hatta farcinsa ya ce annabi ne kawai. Cikin ma begen shi da annabi, ya sa Shehu da ya jazba ya ce kar ku ji mamaki don na ce muku wannan abin na duk na annabi. Walilla wa ainihin yau ainihin Muhammad. A yau ainihina ya tashi a Ibrahim. Duk wanda ya kalli Ibrahimu a hoto ko gashi yana motsi, to ba Ibrahim yake kallo ba, annabi Muhammad yake kallo. Amma an tambaye shi me yasa haka, sai ya ce sara sirruhu fi haikali wa ruwahi. Sirrin annabi ya riga ya yi naso a gaɓaɓuwan Shehu. Sirrin annabi ya yi naso a fuskan Shehu. In ka kalli Shehu Ibrahim, kai da kanka ba sai an ce maka ka ce Allahu Akbar ba. Da ka kalli fuskar Shehu Ibrahim kawai sai ka ji mutum ya ce Allahu Akbar. Shi yasa da kanshi yake cewa falau sawwaru ni fil haqiqati lam yaraw. Duk wanda ya yi hoto na, duk wanda ya yi drawing ɗina, idan ka ce ina Ibrahim, sai ya ce ga shi, amma ba shi ba ne. Shi Ibrahim ya ce ba ni ba ne. Kai dai kana ganin gangan cikin ne, amma ba ni kake gani ba. Wancan sirrin kake kallo. Kuma kar kai mamaki. Ibrahim wato Muhammadu ya fito daga Ibrahim, Ibrahim kuma ya fito daga Muhammadu. Ai ya ishe ka. Maulanmu Rasulullahi duk in zai ce baban shi, ba ka kera faɗin Abdul, ba ka kera cewa Abdullahi. Kuma in annabi zai ce kakana, sai zai ce Abdul Muttalib. Amma in zai ce baba, baba a bakin annabi, Annabi Ibrahim. Kuma Annabi Ibrahim kakan shi. Amma duk in zai ce babana, zai ce Ibrahim. Kakana Abdul Muttalib, alhali Ibrahim kakan kakan Abdul Muttalib ne. Amma sirrin sai ta zo ta sauka na wancan Annabi Ibrahim ne, sai ta sauka a kan Muhammadu. Wai wata rana an yi taro kamar yadda muke nan haka. Allah ya tara annabawa daga Annabi Adamu har zuwa kan manzanni annabi Isa su 124,000. Dukkansu suka taru. Sai ko a cikinsu Annabi Ibrahim sai miƙe ya ce to ga munan jama'a annabawa mun taru. Kowa ya tashi ya faɗi irin baiwan da Allah ya mashi. Kowa ya tashi ya faɗi matsayi. Annabi Adamu ya miƙe ya ce na gode ma Allah, ni ne farkon mutum a halitta. Duk wanda za a kira shi mutum ne shi ɗan adam, to ɗana ne. Ni ne Abul Bashari. Ya zauna. Annabi Shisu ya miƙe ya ce na gode ma Allah, in dai ɗa ne za a ce uwa da uba sun haife shi, to ni ne farkon haihuwa, ni ne aka haifa ba jini ba ƙazanta, domin a aljanna aka haife shi. Annabi Shisu shi kai aka fara haihuwa a aljanna. An haife shi ba jinin haihuwa, an haife shi ba unguwan zoma, an haife shi ba wanzami. Yana cikin wanda aka haife su da kaciya. Ya gode ma Allah. Annabi Nuhu ya miƙe ya ce na gode ma Allah, ni ne farkon manzanni. Annabi Idris ya ce na gode ma Allah, ni ne Allah ya saukar a kaina ya ce wara anaku makanan aliyya. Annabi Musa ya ce na gode, ni ne Allah ya fara magana da ni, wa kallama Allah Musa. Annabi Isa ya ce na gode ma Allah, ni ne ruhun lahi. Allah bai da rai, amma Isa ran Allah ne. Ya ce na gode ma Allah. Annabi Ishaqa ya ce na gode ma Allah, ni ne uban annabawa. Annabi Ismail ya ce na gode ma Allah, ni ne Allah ya ce innahu kana sadiqal wa'adi. Kowa ya faɗi nashi. Kowane annabi ya faɗi matsayin da Allah ya yi. Annabi Ibrahim ya ce na gode ma Allah, ni ne badadin Allah.
Ni ne Halilur Rahmani. Da aka gama sai Annabi Ibrahim ya duba ɗan shi Annabi Muhammadu. Ya ce, to kai ɗana, kowa ya faɗi nashi, tashi kai kuma ka faɗi naka. Me Annabi zai faɗa? Yana tashi sai ce, na gode ma Allah. Ni na gode ma Allah, Allah da ya baishe ni ni ne farko, ni ne ƙarshe. An san ma'anar wannan? Wannan ashe Annabi a nan Annabi ya fara salatul fatihi. Alhamdulillahi allazi ja'alani fatihan. In kana karanta salatul fatihi da kake cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Kaga Annabi ya fara. Annabi ya ce kuma alhamdulillahi allazi ja'alani khatiman. Idan ka ce al-fatihi me za ka ce? Sai ka ce kuma me? Wal hatimi. Ashe Annabi shi ya fara salatul fatihi. Annabi ya fara salatul fatihi. Domin Annabi shine al-fatihi, Annabi shine al-hatimi. Sai Annabi Ibrahim ya ce, ɗana zauna, wannan matsayin ka gama da mu baki ɗaya. Mun gode mu Allah. Kaga taron mu nan wallahi ba don son Annabi ba, ba za mu taru a nan ba. Jiya ba mu taru a nan ba. Shekaran jiya ba mu taru a nan ba. Da za ka zo gobe ka ce kana so a taru nan, ba za a yi ba. Kaga wannan taron wallahi ba wani ya tara ta ba, Annabi ne. Annabi ne ya tara domin shi ya kira, shi ya kira. In ba dan Annabi ba, yaushe mutumin da yake Zariya zai taso daga Zariya ya zo Lafata kuma ya zo nan a yau? In da ne shekarun baya, ina zai yi? Zai yi? Amma da yake Allah ya kawo mu lokaci, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ne wato magana isu na Allah. Annabi magana isu ne na Allah. In ba dan Allah yana kallon mu a cikin Annabi ba, da yanzu Allah ya gama da mu. In ba dan Allah yana kallon Annabi ba, wallahi wannan masifa da muke ciki da halifa ya mana addu'a, wallahi ba dan albarkan Annabi ba, Allah ba ya yi mana rahama ne ba. Allah ya yi mana rahama ne, ya bar mu saboda me? Muna kiran Annabi. Shi yasa ya yi mana ma wannan rahama muke dan cin albarkan Annabi. Da ƴan uwa, idan Allah yana son ka da arziki, sai haɗa ka da mai arziki. Mai hamziya yana cewa, wa idza sahara ilahu unasa li sayyidin fa innahu fu'alahu. Shehu Tijjani da ya karanta baitin ya ce da ni ne ko ba haka zan ce ba. Da zan ce ne wa idza sahara ilahu sa'idan li unasin fa innahum su'alahu. Ai mutanen Gwaloko ku ce ma Allah alhamdulillah. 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 Sarki sarkin Boloko ne, sarki kuma sarkin Zariya ne. Idan na ga dama yanzu sai mu kwashe shi ce tashi mu je Zariya kuma zai tafi. Amma ya ci Zariya, ya ci gidan soja, gashi kuma ya zo yana cin arzikin gida.
A takbir!
Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba duka kowa ne Allah ya kan mashi arziki. A haife ka a garin ka, ka girma a garin ka, kai arziki a garin ka, ka mutu a garin ka, ba kowa Allah yake ma ba. Amma gashi Allah ya yi masa. Ya gama tafiye tafiye kakaf, ya gama sojan kakaf, amma kuma Allah ya dawo da shi gida. Wannan shi ake cewa addu'an iyaye ne.
Alhamdulillah.
Gashi yau Allah ya mai da shi shine halifan Allah a Boloko. Kuma abin daɗi sai Allah ya yi shi cikin sarakunan musulunci. Amirul Mu'minin ne ya gashi. Sarkin musulmi ne. Ya yi abin da ma muwa da muke ciki ba mu ma yi ba da ake ciki. Inda za ka gane Allah masoyin shi ne, ana zikiri hatta da duman da yake kai sai da kai motsi. Na ce ashe sarki ma zakiru ne.
Annabi Muhammad.
Ai ƙarya ne.
Ƙarya ne wallahi, in ba ka da imani ne za a kira Allah ka zauna kamar gunki. Amma ana ambaton Allah, ko kai za ka naɗa, wallahi sai ka naɗa. Domin daɗin Allah ya fi daɗin komai. Bayan daɗin Allah, to ba daɗin da ya kai manzon Allah. To ko kai waye, in dai kana da imani, in ana Allah la ilaha illallah, wallahi kamar yi nan sai kai shi. Yasa shi Ibrahim yake cewa ba dan na tsufa ba, wallahi in ana yabon annabi, in na kama rawa ba wanda zai yi rawa irin nawa. Ai in ka kama rawa a cikin zikiri, in ka kama rawa a cikin manzon Allah, ko an ce ba zunubi, to ita wannan abin da kake ita za ta kori zunubi. Ai ba wanda zai ce bai taɓa raukarwa a sallah ba, ko akwai shi? Kowa ya raukarwa a sallah zai yi kabli ko ya yi ba'adi, ko ba haka ba? To amma wanda ya rauka daga barin sallah ba, wannan mutum ne? Ai ba mutum ba ne. Allah ya ce wailul lil musallina allazina hum an salati. Amma tun daga Bakara har Nasi ba inda Allah ya ce wailul lil musallina allazina hum fi, ko ya ce fi. Akwai masu tafsiri a nan. Allah bai ce wanda fi ya rafkarwa a cikin sallah. In aka ce in kai rafkarwa a cikin sallah ba ruwan Allah da kai, lamari ya lalace. Kaga mawaka, annabi Allah ya hana annabi sauraron mawaka, ba ruwan annabi da mawaka. Amma abin mamaki, annabi sallallahu alaihi wasallama wata rana ya je yaƙi, aka ci nasara, aka dawo. Da aka dawo daga yaƙi, sai wata mata ta zo da ganganta, sai ta ce ma annabi, na yi alkawari idan ka dawo yaƙi kai nasara zan buga ganga saboda godiyar Allah. Sai ta zo, annabi ya ce zan cika alkawari ki, domin annabi ra'ufur rahimun ne. Sai matar ta ɗauko ganga a gaban annabi, sai sahabbai suka ce za su hana ta. Sai manzo Allah sai ya ce a'a, ku bari, Allah ya ce au bil uhud, in mutum ya alƙawari ya cika. Ku bari ta cika alƙawari. Annabi na tsaye, matar da ta ɗauko ganga sai ta kana don don don, annabi na kallon ta yana kuɗi don don, annabi na tsaye. Can sai aka ji an ce salamu alaikum, sai sayyidina Abubakar ya shigo. Yana zuwa ya kalle ta, ya kalli annabi, ya gaida annabi, annabi ya ce tsaya na. Ta ci gaba da waƙa, ta ci gaba da ganga. Sai aka ji an ce salamu alaikum, sai sayyidina Usmanu ya shigo. Ya gaida annabi, annabi ya ce ci gaba. Salamu alaikum, sai Sayyidina Ali ya shigo. Ya gaida annabi, annabi ya ce tsaya. Ta ci gaba da ganganta. Sai aka ji an ce salamu alaikum, sai ta jefar da gangan, sai ta gudu. Annabi ya ce, annabi sai annabi ya ce to Umaru ya zo. Shi ba sa inuwa ɗaya da shi ɗan. Kaga annabi bai kore ka ba. Ba kuma wanda ya kore ka. Shi yasa wata rana annabi ya ga shi ɗan suka haɗu a hanya. Sai annabi ya haka ya riƙe shi ɗan. Sai ce ina kake sauri? Sai ce na sa kale ne. Ka san ban son ka. Ya ce ma annabi ba. Annabi ya ce na san ban son ka. Sai ya ce ma annabi kai wanda ma yake son ka ma ba na son shi. Annabi ya ce na sani. Amma me yasa kake gudu? Sai ce annabi ka je ni ga Umaru ne ya biyo hanya na biyo, in ya ganni zai kashe ni. Yasa Hausawa suke cewa wargi wuri yake yi. Idan ka ga ana wasa an samu wargi. Wai wata rana wani yaro ƙarami, yaro ne yana wasa, sai ya fito, baban yana neman shi. Ko da yaron nan ya fito sai ya ga zaki, ga zaki ga 'ya'yan shi. Yaron nan ya ta wasa, ya zo ya ga zaki ya yi haka. Da ya ga zaki ya zauna, Sai zo inda zaki yake, sai kama shafa kan zaki, sai kama gashin nan na zaki, sai yana ja, yana ja, sai ƴaƴan zaki dai a cikin zaki sai ce, "Baba," sai ce, "Eh, ya yaron nan kowa yana tsoron ka, amma yaron nan ya zo ya shafa kanka, har ya sha gashin, har ya shafa gashin kirkinka, gashi ma har ya zauna a bayan ka yana wasa." Sai zaki ya ce, "A bai sani ba, amma ta ya za ka."